الله
Salamu ala ɗan masanin dinul Islama. Gidan zikiri shugaba tajallin barhama. Kalifan mai kosi kai ka zamto in garma. Ka miƙo in kama bijayi masoyin mu Shehu Dawo da mai fasi.
Dan masanin Islam tajallin barhama ya kalifan mai fasi.
Ado kai ɗawisu ne su bar jadan Allah. A duba a gani a sanya lura dan Allah. Hakan koyin shugabanmu ne manzan Allah. Da haiba da kamala.
فإن أمارتي بالسوء ما من جهلها بنذير الشيب والهرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ولا أعدت من الفعل الجميل ضيف ألم بالرأس غير متشم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
لو كنت أعلم أني ما توقره كتمت سرا بدا لي منه بالكتم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
من لي برد جماه من غوايته كما يرد جماه الخيل باللجم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
فلا ترم بالمعاصي قدر شهوتها إن الطاعة ما يقوي شهوة النهم.
Ka manta ma zancen.
والنفس كالطفل إن تحمله شابا حب الرداء وإن تقدمه ينفطم.
Dubu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
ثم تسليم أكملها على النبي على ما سلم.
رب العالمين يا صاحبي
Yarda Allah da manzo kowane wakati ya lokaci Tijani wa sahibi mabiya.
رب العالمين يا صاحبي
Balle Khalifa Ibrahim sannan wali da dukkan salihai su biya.
الحمد لله رب العالمين يا صاحبي
حمدا يوافي يكافي دائما أبدا إنامه ومزيدا فإن خفيا.
الحمد لله
Ta gama ɗaukacin dukiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sahibi na masoyi ɗan uwan tafiya.
Makaranta ya zikiru faƙar kaza goma ta sun baje dukkan mabiya da kaya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sahibi na masoyi ɗan uwan tafiya.
Koginta ya ambalo da ƙarƙashin ƙasar ya mamaye ko
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sahibi na masoyi ɗan uwan tafiya.
Ana hasase ila al'amura da ba adadi sadatu sun yi faɗar riska guda na jiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sahibi na masoyi ɗan uwan tafiya.
Fa'ida zahiratun falala sabahiratun baila sababu guda bar gudu mai tafiya.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sahibi na masoyi ɗan uwan tafiya.
Kowa ya zo mata hanya sai ta buɗe gare jazba ta sada da shi hadara da babu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sahibi.
Amin, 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 Rabbi mai fadala wannan raja'i da na yi ka tabbatar da shi. Sannan ka ban taimako bisa riƙon.
Allah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. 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 La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. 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 La ilaha illallah, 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 Allah. Allah, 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 la ilaha illallah, Allah. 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 La ilaha illallah. Ya Allah, ya Allah. La ilaha illallah, ya Allah.
الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله.
خلق الله أجمعين، سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا أئمة الشيخ احضري ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, a yadda aka tsara wannan zama mai albarka, tsarin zai ci gaba. Abu na farko da za a gabatar shine walima Alkur'ani mai girma. Bayan kammala walima, sannan a ci gaba da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama abin da aka tsara, za a fara daga 12 zuwa ƙarfe 4. Idan lokacin azahar ya yi, za mu yi sallah, mu koma mu zauna mu ci gaba da maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za a buɗe wannan zama da addu'a. Idan aka yi addu'a, za a karanta Alkur'ani, sannan a yi maraba da baƙi, sannan mu saurari wani abu daga cikin Alkur'ani na karatun masu sauka, ko da aya biyu biyu, sannan a yi musu karatu kamar yadda aka saba. To sannan abin da zai biyo baya biyo baya. Akwai yan uwa sun yi kasidu na yabon Maulana Shehu Dawuda Fas, wasu kuma sun yi kasidu na yabon Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Akwai sha'irai suna nan, wasu sun iso, wasu kuma suna kan hanya. Insha Allah dai haka program zai ta tafiya. Wannan yini gaba ɗaya mu ba da shi ga Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya je wajen maulidi, to duk uzuri fa ya ƙare. Duk wani abu da ake jin daɗi ko ake ci ko ake da shi, duk dai saboda Manzon Allah ne. Maulana Shehul Islam ya riga ya faɗa, walau lahu la tulfi ariban tamatta. In ba don Manzon Allah ba, ba wani abin haihuwa da zai ji daɗi. To yau muna zama akan Alkur'ani da Manzon Allah. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabin mubin. Nurun shine Annabi Muhammadu. Kitabun mubin shine Alkur'ani. To wannan zama mun yi shi ne akan nurun wa kitabun. Saboda haka mun bar wannan yini gaba ɗaya ga Ƙur'ani da Manzon Allah. Saboda haka za a bi wannan abin daki-daki insha Allah kamar yadda aka tsara shi. Yan uwa da yawa sun zo ba tare da mun aika musu gayya ba. Rashin aika musu gayya ba wai rashin mutunta su ba ne ba. Abin da muke dubawa, yanayin da mutane suke ciki, bai kamata a ɗora ma mutane nauyi ba. Amma saboda mutane masoya, duk wanda ya ji ko da ba a kai masa kati ba zai zo. Ala halin mu ba mu yi kati ba ma, sai dai a sa sanarwa a social media ko kuma wanda ya ji. Saboda haka duk wanda gayya ba ta kai masa ba, to ana ba shi hankuri. Duk wanda bai samu gayya ba, sai daga baya ya yi haƙuri. Al'amarinmu muna fara shi kaɗan-kaɗan ne. Bara ne muka fara wannan zama, daga ni sai yaran da suke gidan nan, amma duk da haka dai mutane sun zo. To gashi bana ma an ƙara samun ci gaba. To haka dai muke so abun ya tafi kaɗan-kaɗan har ya cika inda Allah ya ce ya cika. Al'amarin Allah ba a fara shi da gaugawa, ana fara shi ne kaɗan-kaɗan, amma daga baya zo ya girma. Shi yasa ba mu yi kati ba, ba mu cilasta mu mutane zuwa ba, wanda muna son abun ya fara sannu-sannu har ya kai inda ake buƙata. Da haka muka magabata suka fara. Da Allah, wanda bai samu gayyatar mu ba, in ya zo ya yi haƙuri, wanda bai samu zuwa ba ya mana addu'a. Wata shekara za mu buɗa insha Allahu, mu mai da abin ma zaman dare, saboda a samu time isasshe da za a yi abin da ya kamata a yi. Da haka dai wannan yini mun ba da shi ga Alkur'ani da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu zan ba da abin magana wajen Saidi Muhammadu Mahi, Shak Dawuda Fas, wanda suka taso daga Fas suka zo don su wakilci Halifa da sauran mutanen gida baki ɗaya, ya yi maraba da baƙi bayan an buɗe taro da addu'a.
Sannan abin da za a ci gaba da shi kuma sai a ci gaba. Yanzu za mu ba da abin magana wajen Malam Ibrahim Rayyahi don ya buɗe wannan taro da addu'a. Sannan Saidi Mahi ya muna maraba da baƙi. Sannan dai kuma a ci gaba da abubuwa. A Saidi Malam Ibrahim Rayyahi, ka buɗe taro da addu'a.
Sai mu kawo salati 10 ala nabi. Fatiha, Ayatul Kursi, Salatul Fatihi. Yadda aka fara wannan taro lafiya, Allah ya nuna mana mun kammala shi lafiya. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya nuna mana kowa ya koma gidansa lafiya. Waɗanda suke kan hanya ba su zo ba, Allah ya kawo mana su lafiya. Wannan duk abin da za a gudanar albarkacin wannan Alƙur'ani, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Arewacin Najeriya inda ake fama da fitintunu da tashin hankali da bala'o'i, albarkacin Alƙur'ani Allah shi yaye muna. Bijahi Muhammadin Rasulullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت بحاجاتنا عليم وعلى قضائها قدير وهو عليك يسير، فامنن علينا بقضائها يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
وقدوة السالكين، صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwanmu, ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ahbabul Qur'an, ahbabu Shehuna Ahmad Tijani, ahbabu Shehuna Ibrahim, ahbabu Shehuna Dawuda, ahbabu Shehuna Aliyu Sise, Amiru Zakirina, PFCT Abuja, asimatun Najeriya, kuma ɗan masanin addini a cikin wannan gari na Abuja. Kuma baya ga haka, shehi na ɗariƙar Tijjaniya ya umarce ni ga in tashi tsaye domin in yi ma 'yan uwa maraba da suka samu halarta a wannan taro daban-daban daga nahiyoyi ko'ina. Saidi Ali Sise yana muku barka lale da marhabin da zuwanku a wannan maudu'i domin a gabatar da walima Alƙur'ani mai girma da kuma maulidin annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallim. Yana muku lale marhabin da zuwanku ga baki ɗaya, tun daga Fadilatu Shehu Muhammadu Bello da ya jagoranto mu daga Fas muka zo nan domin mu halarci wannan maudu'i na zaman maulidi, har zuwa ga 'yan uwanmu da suka zo daga Rijau, su a yayana Malam Shehu da kuma Malam Babi da kuma limamin Kubuwa da limamin Biyaji da kuma limamin Dawaki da sauran dukkanin waɗanda suka fito daga Lafikan ne, daga Zone 4, Zone 3, daga Area 11 da duk sauran dai wurare a cikin garin Abuja da kewaye, muna muku marhabin da zuwanku a wannan babban makani wanda za a gudanar da maulidin Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam. Da yake dama shi maulidi, idan ka zo wajen maulidi, ko da gaisawa kai kawai da mutane ka yi maulidi, bale ka samu zaunawa a wajen da za a gaya maka mu'ujizojin Manzan Allah, a karanta maka darajojin Manzan Allah, a gaya maka wane ne Manzan Allah, a gaya maka mi Manzan Allah ya zo da shi, a gaya maka menene Manzan Allah ya baka, a gaya maka mi ka samu albarkan Manzan Allah. To muna godiya da marhabin da ku, kuma Allah ya sa a yi wannan zama lafiya, a ƙare lafiya, a tashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ainihin ruhin risala, ya ɗalhat zahatil muɗalsam, ya kudubul baradil jawali, ƙudwatina gaibul mugangam, sirrin lasutul wusali, ahmadana ya abu mu'azzam, nurihi nuri an sirri na nasiril kiyami, kanziyatul dalsamiya, Fadima jannatul irfani, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya zatin karbuwa, sayyidu sakalaini, gayatul ajasadi, inayatul ajalina, sa'adatu sakilina, sakinatul judu judul judi, finadatul aqilina, najibu jabul hujudi, salahu sulhul ibadi. Assalatu wassalamu alaika ya kasassa'ahu hazazzara jasamama Muhammadun Rasulillah. Assalatu wassalamu alaika ya mai rabrafi, mai darduma, mai abin hawa a sama, kallon shigansa da takalma, mai idan kallon Allah, ma'aiki abin baiwa girma, sutura nake gaya muku, fitila, maɓoya wajen ajiye sirri, mai suluki, mai jazaba, mai garin Madinatu Zunnuri, gaba dai manzan Allah, muhajiruna da ansari. Assalatu wassalamu alaika ya madala alfatari, majam'u shahari, maskarul qadari, makadar zuhur Muhammadun Rasulillah. Assalatu wassalamu alaika ya ja'a ja'i jamilun zul jamali, ya mazu mazu mazulin zul kamali, ya ɗaba gaibin guyubin zul ma'ani, ya amuda hadi karimin zul kirami, kanzi kuzuzi Muhammadun Rasulillah. Assalatu wassalamu alaika ya baharun nada, sarimul ida, aikalun nada, najamul huda, Annabi Muhammadu. Assalatu wassalamu alaika ya mazu mazu rambaza ɗaba ɗaba mujamma Muhammadun Rasulillah. Da wa nake a ce da ni mazu mazu al'azaliyu abadiyu rambazu bazi hamuda ya ubaida katamu ya aminu tajir izzi wa ya babu almakatubu fatiha azizi fauzi Annabi Muhammadu. A farkon halitta Annabi Muhammad, ƙarshen annabta Muhammadun Rasulillahi. Allah kai salati ka goga, kai tasalimi ka kago wa bawan Allah, sirrin Allah, wajaban Allah, masanin Allah, rahamar Allah, manzan Allah, shamaki a babban fada, ma'aiki ka buwayi kowa, kai ba a buwaye ka ba. Ma'aiki ka san aikin kowa, kai ba a san naka ba. Ma'aiki ka girmi kowa, kai ba a girme ka ba. Malamin da ba shi da malami sai dai Allah, na wali mai kwalkwali, na wali mai tambari, shugaba ja gaba, gwagwalwa mara tafka, hadirin sama Muhammadu, izarce mukarai, ije ga babban halara, ministan Allah, sakataren yada labarai a taskar Allah, i kasa kasa, bangon da in ka jingina da shi ba ka faduwa, igiyar da in ka ja ba ta tsinkewa. Marhaba bika karimi dan gidan karimai, marhaba bika ma'adani dan gidan ma'adanai. Ya Rasulillahi, da kai Allah yake yi. Ya Rasulillahi, kai ne mafi tausayin iyaye. Ya Rasulillahi, kai ne Allah ya ce da kai wa innaka la'ala khuluqil azim. Ya Rasulillahi, kai ne Allah ya ce da kai ra'ufur rahim. Ya Rasulillahi, kai ne Allah ya ce da kai man qalbahu kama yara man. Kuma tashi mu gaida annabin da babu kamansa, limamin manzanni, ubangidan Jibrilu, na Aliyu mai tagwayen annabta, idansa ras, gashinsa tas, na Ababakari mai ruwan alkausara. Allah kai da muso Annabi Muhammadu, bawanka Annabi Muhammadu, masoyinka Annabi Muhammadu, wanda ka kira shi da Ahmadin Hamidin Mahamudin Ahidin Wahidin Mahi Ashirin Aqibun Dahe Yasin Dahirun Mudahirun Dayyibun Sayyidun Rasulun Nabiyu Rasulun Rahmati Kayyimun Jami'un Mutafi Mukafi Rasulul Malahimi Rasulun Rahmati Rasulun Taubati Kamilin Ikililun Mudassirun Muzammilun Abdullahi Habibullahi Shafi'ullahi Nabiyullahi Katimul Anbiya'ullahi wa Katimur Rusulu Muhuyi Munji Nasirun Zakirun Mansurun Mazu Mazu Rambazu Ɗaba Ɗaba Mujamma Muhammadun Rasulullah. Kuma zauna saboda ma'aikin Allah. Kun ji wanda Allah irin fa a sama domin sa ya hau ya je sama, ya wuce sama, ya wuce saman sama, ya wuce sadu, ya wuce sadu sadu, ya wuce usu, ya wuce usu usu, ya wuce kiya, ya wuce kiya kisu, ya taka rabrau, ya taka daga ɗau, ya wuce kasantattu, ya wuce rubutattu, ya wuce karantattu. Ita wucewar ya wuce ta, takawar ya taka ta, ƙurewan ya ƙure ta, ya fita daga muƙabil tafiya, ya je wajen da ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa, babu sama babu ƙasa, babu haske babu duhu, babu sarari babu matsatsi babu lungu. Ita babu ma babu ita, akwai ma ba a yi ta ba, babu shiru babu motsi. Ko ku yarda ko kar ku yarda, ko ku yi imani ko kar ku yi imani, ko ku amince ko kar ku amince, ma zagal basar wa ma daga Annabi Muhammadu. The holy star of the guardians, part of the types and European, the emir of the heaven, the chief imams of the prophet, the leader of the whole about the world, Muhammadun Rasulullah. Kun ji dan mamaki, uban mamaki, wanda yake ba mamaki mamaki, Muhammadun Rasulullah. Da wa nake a ce da ni mai tafin baiwa, mai mai da bakin fiska i koma fari, mai mai da ido bayan ya fado, wanda yake jan ruwa ba da guga ba, san a cire masoyinsa daga wuta a mai da shi aljanna, mai gwanjan rahama, Muhammadun Rasulullahi. Mun zo gare ka shakirari da kyalkyali dan Alhassan da Husaini, ƴaƴan Sayyidi Ali, babban sadauki adali, goga gwanin kan sakali, mai datsa kai da kwalkwali, itara kwanya itil, i hau doki itil, fiskan sana ta walwali, zakin Ubangiji Ali. Annabi shakirari da kira, mai cin gari da kabbara, i hau tudu i gangara, i karya masu kangara, mai bin abin da ya kira, tufkarsa babu warwara, bakinsa babu kwamfara, mai kyan gira na wandara, mai hana rabbu tunzura. Idan kiyama ta tsaya gare ka za mu tattara, ka je ga rabbu kai kira, ya ce da kai yau ba jira, dan ka na faɗi kausara. Hannunka na da kwarara, bakinka na da bishara, harshenka na da mizara, sha ka bai wa tabara, kai ka karya gadara, ka yi agar ka gagara, Muhammadin Rasulullah.
A kasancewa an ce minti 2 haka kadari wa miqdari hilabi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alhamdulillahi.
To alhamdulillah, wannan taro taro ne na ƙur'ani. Shi ko ƙur'ani, Allah ya saukar da littafi 114 daga sama. Allah ya rarraba ma annabawa. Wani annabi Allah ya bashi littafi 50, wani annabi Allah ya bashi littafi 20 irin Ibrahima, wani annabi Allah ya bashi littafi 10, wani annabi Allah ya bashi littafi 30. Haka dai Allah ya rarraba, sai ya ƙara ma wasu annabawa da manyan littafai. Ya ba Annabi Dawudu, ya ba shi Zabura, ya ba Annabi Isa Injila, ya ba annabi Linjil Dawudu ya ba shi Zabura, ya Attaura. Haka Allah ya raba. Allah ya ɗauki babban littafi, shine Alƙur'ani, Allah ya baiwa Annabi Muhammadu. Shehu Ibrahim ya ce maganan tana nan, ko Abul Fatahi ya kawo ta a cikin takardun Shehu, kadiba Jawahirur Rasail. Shehu ya ce Allah ya ƙunsa littafi 100 a cikin littafi huɗu. Allah ya ɗauko asirin littafin guda huɗu, Allah ya ƙunsa su a cikin Ƙur'ani gabaki ɗaya. Allah ya ɗauko sirrin Alƙur'ani, Allah ya cunkusa shi a cikin Suratu Baƙara. Allah ya ɗauko sirrin Suratu Baƙara, Allah ya cunkusa ta a cikin Fatiha. Allah ya ɗauko Fatiha ya cunkusa asirinta cikin Bismillahir Rahmanir Rahimi. Allah ya ɗauko asirin Bismillahir Rahmanir Rahimi ya sa a cikin ɗigun ba Bismillahir Rahmanir Rahimi. Ya zo a cikin Durratul Kharida, sharhin Muniyatul Muridi, sihili huɗu gare ta. In ka diba sihili na farko, shahi 8, Shehu ya ce sirrin ɗigun ba bayaninsa, kakan Shehu Tijani Bakariyu sai da ya littafi 100,100 a fasaran ɗigun ba, littafi 100,100 fasaran ɗigun ba Bismillahir Rahmanir Rahimi.
Sai da ya tuƙe ya ga an rubuta ga al'arshi bi kana ma kana wa ma yakunu, da gare ni na duk abin da ya zamo da abin da zai zamo, wasan nan ya bari littahi 1000 da littahi 100. Shi ƙur'ani Allah bai kowace ibada. Allah yana sallah, Allah yana azumi, Allah yana zakka, Allah yana hajji. In an tambaye ka a cikin ayyukan ibada guda nawa Allah yake yi da kansa, ka ce guda biyu. Na ɗaya salatu ala rasulillahi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, da ni Allah da mala'iku muna salati ga annabi. Sannan Allah ya kira duniya, da ya kira duniya sai Allah ya abin da mu Fulani muke ce matarki, wato a tsintsina ƙwarai a ban bare ba bare ba haka, a cire bare bari dai haka, sai a o da to haddasu dai. Sai Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaji aiki ɗaya wanda Allah yake yi. Aiki na biyu na ibada sai karatun Ƙur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala in ya aiko mala'ika Jibril ga Annabi Muhammadu, sai Annabi Muhammadu ya ce ma Jibril, ka yi shiru in gaya maka abin da Allah ya aiko ka. Sai da Allah ya ce masa a'a annabi, yi haƙuri bari ya yi da saƙonsa, wala ta'ajal bil qur'ani min qablu an yuqda ilayka wahayu. Kakka sake karanta ma Jibrila, ka yi shiru sai ya faɗa maka saƙon da na aiko ka. Maza Allah ya ce ai ina gudu in manci abin da ka gaya mini. Allah ya ce yi shirunka annabi, sanu ƙuri uka falatansa, ni ka shirin yi maka kira'an kana ji ba za ka manta ba. Kaga Allah yana karatun Alkur'ani kenan. Sanu ƙuri uka falatansa, ni zan yi maka kira'an kana ji ba za ka manta ba. Ko da yake mantuwa kashi uku take, akwai mantuwan musulmi, akwai mantuwar kafirai, akwai mantuwar arifai. Mantuwan musulmi, ka shiga ɗaki ɗauko min carbi na manta da shi, ka ina waya na, shine mantuwan musulmi. Mantuwar kafirai kuwa sun manta da Allah. A in an zo lahira Allah zai sa su wuta, su ce Allah ba ka agazonmu, ya ce na manta da ku yadda kun ka manta da ni duniya. Su kuma arifai ba su tuna Allah sai su yi mantuwa. Wazkur rabbaka iza nasita, Gausi ya ce ai iza nasita kullama siwahu, in kan manci duk abin da ba Allah ba sannan zaka tuna Allah. Makamin arifai na. Dan haka Shehu Mashi Ibrahim ya ce wa atwi liman qad habbani kulla mahamahin ila hadaratil uliya walau kuntu ramiza. Ina masu son su san Allah su zo su dafa bayana in naɗe musu wawayen dazuzzuka ila halaratil uliya, in kai su ga halara maɗaukakiya sai su gane Allah walau kuntu ramiza, ko nuni ne za su gane. Ina arifai, duk wanda arifi ya dibo ni. Wa atwi liman qad habbani kulla mahamahin ila hadaratil uliya walau kuntu ramiza. To shi Qur'ani shi kadai an kaga Allah ya ara ma sunansa kamar yadda Allah ya ara ma Annabi Muhammadu sunansa. Suna Allah haƙƙu, Allah ya ba Qur'ani suna haƙƙu. Zalika bi anna Allah huwal haqqu, Allah shine haqqu. Amma Allah ya ce ma Qur'ani wa aminu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu, shine Qur'ani. Sunan Qur'ani sunan Allah. Qur'ani ya tara suna da Allah, ya tara suna da Annabi Muhammadu, ya tara suna da addini, ya tara suna da gaskiya. Dama guda biyar ne Allah ya ba suna haƙƙu. Shi Allah kai ne zalika bi anna Allah huwal haqqu. Ita gaskiya sunanta haqqu, Qur'ani sunansa haqqu, Annabi Muhammadu sunansa haqqu, addini sunansa haqqu. Su ne kawai suke da suna haqqu, abu guda biyar. Qur'ani wani irin saƙo ne na Allah, littafi ne mai girma wanda shi kaɗaya an ka samu. Idan ka karanta alif na Alƙur'ani, Allah zai baka lada guda 10. Shi kuma alif ɗin nan ba wai alif lamin ba, a'a, alif in ka ce alif ba alwala ba cikin sallah ba, Allah zai baka lada 10. Idan ka ce alif a cikin sallah ta nafila, Allah zai baka lada 50. Idan ka ce alif a cikin sallah ta farilla, Allah zai baka lada 100. Idan ka ce alif da alwala a cikin sallah ta farilla, Allah zai baka lada 700. Ƙur'ani ne kawai ya zan haka. Gashi ko sallah, sallan azahar da la'asar da magarib da isha'i, idan ka yi su an ce za a baka lada 25 idan ka yi a cikin jama'a. Idan ka yi kai kaɗaya za a baka lada 7, amma idan ka yi a cikin jama'a za a baka lada 25. Amma ga ƙur'ani, in ka ce alif ba da alwala ba, ba cikin sallah ba, lada 10. In ka faɗa a cikin nafila, lada 50. In ka faɗa a cikin sallan farilla, lada 100. Ƙur'ani kawai ya kai haka. Ƙur'ani shine abincin halitta Allah ga baki ɗaya, saboda abin da ya sa ƙur'ani ya fi Attaura, ya fi Linjila, ya fi Zabura, saboda babu Fatiha a cikinsu. Allah ya sa Fatiha a cikin Alƙur'ani. Ita kuma Fatiha, duk surorin Ƙur'ani babu wadda an ka saukar guda biyu sai Fatiha. Manzon Allah yana Makka ya shekara 40, Allah ya bashi aika, ya shekara 13 a Makka, su ne shekara 53 kenan. Manzo Allah an ka saukar masa Fatiha. Manzo Allah ya hijira ranar Litinin daga Makka zuwa Madina, ya shekara 10 ya ƙaura ya koma ga Allah. A cikin shekarar nan 10 Allah ya sake saukar da Fatiha, ita kawai take da wannan. Wata rana jikan manzon Allah Sayyidi Hassan ba ya da lafiya. Manzon Allah na jin wannan Hassan da Husaini. Jibril ya ce ma manzon Allah, ka karanta wata sura a cikin Alƙur'ani, suran ba ta da fa a cikinta, ka tofa a ruwa ka ba Hassan ya sha, zai samu lahiya. Manzo Allah ya diba a cikin Fatiha, da farkon Fatiha da tsakiyanta da ƙarshenta babu fa a ciki. Sai manzo Allah ya toba a ruwa ya ba Hassan, take Hassan ya samu lafiya. Wata rana wani sarki kafiri ya aiko ma Sayyidina Umaru, da Sayyidina Umaru ya zama halifan manzon Allah, ya ce ku ne kuka zauna da annabawa, ina da ciwon kai ya dame ni, na sha magunguna irin na wannan zamani ban samu lafiya ba, ko akwai wani abu da kuka samu ga annabawa? Sayyidina Umaru ya ɗauko takarda da biro ya rubuta Fatiha shuɗi ɗaya, ya naɗe ya sa cikin wata jan hula, ya naɗe ya ce a kai ma sarkin ya sa ya yi rawani. Sarkin ya sa hulan, ciwon kai bai sake damuwansa ba har ya yi rayuwa ta duniya, ya mutu ya koma ga Allah. Kissan tana nan cikin Firiyalut Tafsiri jizi'i na 3, wanda ka so ya diba zai ga wannan magana. Ƙur'ani, don haka manzo Allah na tinƙaho da Ƙur'ani. Kafiran Makka suna takaicin annabi, sun ka ce wai in dan wannan Ƙur'ani mu ma muna iya yi. Manzo Allah ce to ku yi, in sun kai sai abin ya koma wasa. Allah ya ce ma manzo Allah, kai ga ya musu, ka ce fatu bi ashari suwarin mislihi mubtarayatin, in sun cika su kawo sura guda 10 ƙagaggu waɗanda za su yi daidai da Ƙur'ani. Su Larabawa mutane na masu fasaha, to a taru, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahiran, ko da wani sashe zai ƙarfafa ma sashe gwiwa, su zo su kawo sura guda 10. Duk kafiran Makka da na Ɗa'ifa da na Usfana da na Asfayana da na ko ina sun ka taru sun ka kasa sura guda 10. Maza Allah ya faɗa ma Allah sun kasa. Allah ce to ka ce musu fatu bi suratin min mislihi, su kawo sura guda tak. Allah ce na zube guda tara, su kawo sura guda wadda ta yi kama da Ƙur'ani. Sun ka taru sun ka kasa. Shi Ƙur'ani, shehi na faza yana Ƙur'ani kirari, yana cewa shi Ƙur'ani a jazal insu wal jinnu wal malaku. Ƙur'ani ya gaji yadda mutane da aljannu da mala'iku, kowa ya kasa ga Ƙur'ani, ba wanda zai iya da Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani dukan sawaraka ce. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minina. Allah ya ce na saukar da Ƙur'ani, ba wai wani sashe ka magani wani sashe bai magani ba, a'a, dukan Ƙur'ani waraka ne ga bala'i da cututtuka. Zamanin ana ɗaure a shayahi, Sardauna ya ce zai kama uwayenmu ya kai su Sahara, duk wanda awwali ya dawo gida, wanda ƙarya ake masa ko ya ƙone can ya mutu saboda ba ruwa. Ko kuma ya ce in ya tafi umra in ya dawo zai kama a shayahin Najeriya ɗaya bayan ɗaya ya yanka su. Sai Sani Awwal ya tashi ya tafi Kaulaha, ya ce ma Shehu Ibrahim, ya ce kana nan ko gausi ko an canza?
Ka san halara zugi ta kaso, su ko sun san yadda ake zugawa. Kamar yadda a can Fas, in wani abu ya buwaya, in an ka gaya mini, na san irin maganar da nika faɗa ma shehi. Masu gani sai su ga laihi, shi shehi ya san zugi ne na nikai, sai abin yayi. Ya ce ma Gausi, kana nan Gausi ko an canza? Shehu ya ce, haba Sani Awal, kul ma shi ita faɗi me kake so? Ya ce, a'a, tambayar ka nike. Shehu ya ce, Sani Awal, ka faɗi. Ya ce, Sardauna ya ce zai tafi umra, in ya dawo zai yanka mabiyanka a Najeriya. Shehu Ibrahim ya ce ma Sani Awalu, Sani Awalu dai, daga Najeriya kamin ka kawo nan, manzon Allah ya ce in sauki Ƙur'ani sau 70,000. Daga Najeriya kamin ka kawo, na yi addu'a, koma. Ranar Talata, Laraba, Alhamis, ranar Lahadi an ka halbe Sardauna. Ba je umran ba, balle ya dawo yanka almajiran Shehu. Wannan kidnappers da bala'o'in nan da sun ka cika duniya, rashin mutunta Ƙur'ani da masu Ƙur'ani shi ya kawo haka. Da an mutunta Ƙur'ani, sai ka ji wai sun ce aje a yi addu'a. Da ka ba da nawa? Nawa ka bayar na addu'a? Yanzu an ce ai wani lancin, ba zuwa kake ka ba da kuɗi ba? A je a yi addu'a, ƙasa za mu ci mu yi addu'a, ko abincin da kuke ci muke son mu ci? Eh, muna zaune tare da Malam Rayahi a Kano, gidan mai hula. Sai wani ya biyo yana tallan maganin zaƙi da maski da maiƙo. Sai wani malami ya ce, kai, je ka ba mutane guri, maskin da maiƙon ba shi ya rabo mu da ƙauye mun ka dawo birni ba. To shine a ce a yi addu'a, nawa ka bayar na addu'a? To shi Ƙur'ani, dukan Ƙur'ani waraka ce. Ƙur'ani wani abu ne mai ban mamaki wanda in an mutunta shi za a samu lafiya a duniya, saboda shi ne babbar mu'ujizar Annabi Muhammadu. Dukkanin mu'ujizar annabawa ta ƙare, sai ta Annabi Muhammadu. Ka gani, Annabi Musa, Allah ya ba shi mu'ujiza guda tara. Allah ya ba shi sanda. Idan duk abin da yake so da sanda, Allah ya ce na yi maka izini. Wata rana, wato almajirinsa shine Ƙaruna, almajirin Annabi Musa ne, ya yi jinga da karuwa ta ce ma Annabi Musa ya yi mata ciki. Sai ko ta yadda, aka ba ta kuɗi. Annabi Musa yana majalisi irin wannan da nake, sai karuwa ta ce, majalisin mi kake yi kai kai min wannan ciki? Sai mutanen kirki suna kuka, shedannu suna dariya. Sai Allah ya aiko mala'ika cewa sandan nan naka na hore maka ita. Sai Annabi Musa ya nuni ciki ya ce, wa ya yi ka? Nan duniya kowa ya ji a ɗa da yake cikin ciki ya yi magana ya ce, wani gashi nan ya sa hula bula. Ashe wannan, ashe ba mu diba da kyau ba, wannan ba bula ba ce, wannan ashe ɗanyen haki ce. Wannan sanda, Ƙaruna yana kan kujera tana ci da wuta saboda ta zinariya ce. Annabi Musa ya biyo ce, Ƙaruna, ka ji tsoron Allah. Ya ce, ku ƙyale shi, talauci na. Rayuwa Annabi Musa ta ɓaci. Allah ya ce, ina sanda? Allah, Annabi Musa ya daka ƙasa, ya ce, ƙasa kama Ƙaruna. Sai Ƙaruna ya zurma kamar mil 10. Annabi Musa ya ce, a tafi mana. Yana can yana tafiya, har yanzu bai kai ba, sai an yi tashin kiyama ya faɗa cikin jahannama. To ina sandar take? Babu, ta tafi. Annabi Musa yana son ya ba kafirai tsoro, sai ya sa hannunsa a cikin hamatansa, in ya fitar kaman gwalab ɗin nan, ya ce, akwai mai iya haka a cikin ku? Sai su kasa. To yanzu ina hannun na Musa? Ya ƙare. Annabi Musa an ya zo ga gari an kai masa shegantaka, sai ya ce duk ruwan garin nan su koma jini. In ka sha ruwa jini, in ka sha fura jini, in ka sha miya jini. To ina jinin yake? Ya tafi. In Annabi Musa ya zo a nan, sai ya ce duk kwarkwata ta kama mu, kowa kwarkwata, ƙeya, susa, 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 malam susa, almajiri susa. To yanzu ina yake? Babu. Annabi Musa ya zo wani wuri a masa shegantaka, sai ya ce ina kwaɗi? Sai kwaɗi su cika alƙarya kamar Sokoto ko Zamfara ko Niger, duk jihan a cika kwaɗo, saman gado kwaɗi, saman shimfiɗa kwaɗi, fura kwaɗi, tuwo kwaɗi. Sai an tuba an koma ga Allah. To ina kwaɗin? Ya tafi. Duk mu'ujizar su ta tafi. Ina mu'ujizar Nuhu? Shine ruwa da ya ce Allah kar ka bar ko ɗan gida bisa ban ƙasa.
Wai hadda koya ma Allah hukunci, innaka in tazarhum, na ga alamar ka son ka kai ka ba su, in haka ba su, yudillu ibadaka, za su ɓatan maka bayu. Hadda faɗa ma Allah gaiba saboda kwaɗan Allah ya kashe kafirai. Ya ce gashi ko walam yalidu illa fajiran kaffara, in ka ba su ba su haihuwan kowa sai fajiri mai shegantaka. Wai ka ji hadda koya ma Allah baɗini. Wata rana wani mutum ya ce ma shehi Nafas, ya ce ka yi hankuri da mugu da na ƙwarai, kowa naka na. Shehi ya ce, "Ni da ni zauna da gausin zamani wani ka koya ma ma'arifa?" Sai shehi ya ce mai, to yanzu in na ga kwarton matarka in yi hankuri da shi? Ya ce, Shehu, na tuba. Shehi ya ce, ni za a koya ma ma'arifa in zauna da gausin zamani, sannan wani nan tudu, ni da ni hito ruwa nan tudu, wani ya koya min ma'arifa, ka isa? To Allah ya ce, Nuhu, ai ga ruwa nan zan turo gidan ɗanka Annabi Shisu, matarsa za ta ga ruwa ta gaya masa ya gaya maka. Annabi Shisu ya zo ya ce ma babansa Nuhu, to ruwa fa sun zo. Ya ce dama mun yi alkawali da Allah, ya ce zai turo. Annabi Nuhu ya shiga gari yana cewa, mutane ku shigo jirgi na, la najata illa fi fulkati, yau babu wanda zai tsira sai wanda ya shiga jirgi na. Sai wani ya taɓa wani ya ce, ya ji fa abin da ya ce, amma don shegantaka sai ya ce, wai me ya ce? Gida Allah ƙyale shi. Ya ce to ku a ciki. Ya ce ma ɗanai duk da kai shiga, ya ce kai baba, sa'awi ila jabalin, ga dutsi can zan haye, ya asimuni min alma, zai tsirar da ni daga ruwa. Ya ce kai, la asima al-yawma min amrillahi, wallahi al'amarin Allah ya zo, ba wanda zai tsira. Wa hala bainahumul mawju fa kana min al-mughraqin. To ina mu'jizar take ta Nuhu? Ta ƙare. Amma ka in tafi da ku dai, Annabi Muhammadu, ga Ƙur'ani nan. Tunda Allah ya saukar da Ƙur'ani, Ƙur'ani yana da labarin mutanen farko, yana da labarin mutanen tsakiya, yana da labarin mutanen ƙarshe. Ƙur'ani yana da labarin duniya, yana da labarin lahira. Amma Attaura babu labarin Abuja cikin Attaura. Ko akwai inda Allah ya ce Abuja a cikin Attaura? Babu labarin Abuja a cikin Injila, babu shi a cikin Zabura, babu shi a littafan Ibrahim, babu shi a littafan Idrisu. Amma duk ƙasashen annabawa da 'ya'yansu da matansu da inda sun ka zauna da ko inda sun ka yi zango sun ka sauka, Ƙur'ani ya gaya mana. In ba Ƙur'ani ba, wani littafi haka? Ƙur'ani wani mu'jiza ce babba wadda ta yi kaka gida ga dukkan ulumu. Shehu Abdullahi Gwandu, kanin Ɗan Fodiyo, yana wa Ƙur'ani kirari, yana cewa kullul ulumi minhu tustamad wa kullu ma khalafa minhu faraddu. Dukkan ilmoma da ka gani duniya, ina masu kwamfuta, in kun ka latsa kun samo a Ƙur'ani. Ina masu kyamara, in kun ɗauka ilimin ya fito daga Ƙur'ani. Kai ko mai yanke farce ya samu ilimin yadda ake kama haɓan akaifa wannan gehe a yanke daga Ƙur'ani. Don in Ƙur'ani ya ce wanda duk ya yanke akaifa kafiri na, ba wai a yi sana'a ana buga almakashi haka ba, ko gidanka kana yankewa. To ashe ina an ka samu? A Ƙur'ani. Kullul ulumi, dukkan ilmoma da ka sani, minhu tustamad, suna samun maddi daga Ƙur'ani. Wa kullu ma khalafa, duk abin da ya saba ma Ƙur'ani, inji Shehu Abdullahi Gwandu, to faraddu, an maida maka ba aso. Saboda haka Ƙur'ani littafin Allah ne, aikin Allah ne babba, wanda yake da zamanin shekara 50 da sun ka wuce, Shehu Ibrahim ya ɗora ma muƙaddamawa cewa a sati su sauki Ƙur'ani sau uku. Da tafiya ta yi nisa, an ka fara samun mutanen zamani masu son a yi haraka da lokaci a ƙare. Shehu ya ce to a sati a sauki Ƙur'ani sau ɗaya. Shehu ya ga hakan ya yawa, ce to kullu juma'ati, duk juma'a, duk zawiyar Najeriya da ta duniya, Shehu Ibrahim ya ce a sauki Ƙur'ani sau ɗaya. Yanzu kam wasu zawiyoyi suna yi, wasu zawiyoyi ko sun daina. To a dawo da wannan martaba ta Ƙur'ani. Kuma Ƙur'anin nan a wajen hannun Shehu Ibrahim an ka samu gyaran Alƙur'ani. Ga wajen Shehu ya kafa wata irin jami'a a daga Kano zuwa Jega. An ka tara ashiyahin Najeriya ga baki ɗaya. An ka ce Shehu Ibrahim ya ce ga wani mutum ya sauko daga Kaula, amma ɗan Najeriya ne, ana ce mai Shehu Balarabe Jega.
Ya gyara ma ashayahin Najeriya Fatiha. Lokacin ku ashayahin Najeriya duka suna talibi, sun zama gulabe wajen ilimi. Yanzu mu ne za a gyara ma Fatiha? An ka ce i Gausi ya ce Shehu Balarabe ya gyara muku. To bismillah. Shehu Balarabe ya dibi wani gagun malami ya ce karanta Fatiha. Sai malami ya ce a in karanta? Ya ce a karanta. Ya ce to alhamdulillah. Ya ce a tsaya, ai an yi ɓanna nan. Sai an ce alhamdu, ai ha'un nan bai da ɗa. Sai an ce alhamdulillahi rabbil, ya ce to isuwa. Sai babban malami ya ce rabbil alamin. Ya ce a'a, alhamdulillahi rabbil alamin. Ainu daban, a daban. Haka Shehu Balarabe ya kama sai da ya gyara ma duk shehin da an Najeriya Fatiha. Sannan ya ce to ku je zawuyoyinku ku rinka gyara musu, in ji Shehu Ibrahim. Ƙur'ani.
Lokacin karatun yara yayi.
To lokacin karatun yara yayi, sai mu aje nan kamin lokacin maulidi mu wasa muku gwarzonku. Kun san gwarzonku? Eh? Shine Annabi Muhammadu. Salamu alaikum.
Da haiba da kamala akwai su ƙwarai gunka ya muridin Inyasi.
Dan masanin Islam tajallin Barhama ya kalifan mai fasi.
Akwai haƙuri shafiya cikin halayensa. Idan kai mai laifuka na kurkusa ko nesa, cikin wasu ‘yan lokuta ka duba kalbinsa da furcin bakinsa, abin ya tafi bayanan yana koyin gausi.
Idan baƙi sun iso a zawiyar shaihi, yana cika haƙƙinsu masdaɗa wallahi.